Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Canjin Ƙaddara kashi na ɗaya, wanda ya samu rubutuwa daga Afrabai. Safara'u Safara'u wata dattijuwar mata ne wadda ba za ta wuce shekaru 50 ba ke faman kwara baki tana ƙwala kira. Wani ɗaki na ga ta ɗage labule ta shige. Ke kuwa 'yar nan, me yasa idan ana kiran ki sai ki kunnen uwar shegu da mutane? Wata budurwa wadda ba za ta wuce shekaru 26 ba da ke zaune a saman sallaya rashe-rashe ga takardu nan baje gabanta. Ta ɗago ƙananan idanuwanta kamar na 'yan Koriya ta kalli dattijiyar nan take cewa da murya mai sanyi, "Hajji, wallahi ban ji kiranki ba ne." Hajjo ta girgiza kai cike da takaici take, "Ya za a yi ki ji Safara'u, kin dukufa aiki kamar wata agogo. Dama duk ran da Allah ya sa kika kwaso wannan kayan aikin naki kika zo da shi gida, to duk masifan kiran mutum ba za ki ji shi ba." Safara'u ta yi murmushi gefe ɗaya sannan ta tattara takardun da ke ta ajiye gabanta. "Hajjo, jibin ne za mu fara bawa yara jarabawa, shi yasa ki ga wallahi abubuwa na ya mini yawa." Ɗage labulen ta yi ta ce, "To ki dai ki fito yanzu yanzun nan saboda kin san halin amman naku." To kawai ta ce, sannan ta miƙe ta kwashe takardun ta sa a cikin black leather, sannan kuma ta ɗau ta naɗe sallayan da take zaune a kai. "Amma me za a girka?" Safara'u ke tambayar wata dattijuwar matar da ke zaune tsakar ɗakin ta kishingiɗe suna cin gwadon zogale. "Amma na ce me za a ɗora?" Wani irin wawan tsaki matar ta ja, "Kanki za a girka, 'yar jakar uba." Safara'u ta sakar da idanuwanta da kallon Amma da take. Amma ta watsa mata wani harara baƙa mai baƙin jini. "Ke dai wallahi kin ji kunya a rayuwarki. A ce har ki kai irin wannan mugayen shekarun a gidan mahaifinki amma ba ko kunya sai ki wani lallaɓo kamar wata tsaka kina tambayar me za a girka. Nan gaba ai sai dai ni da ke mu dinga raba kwana ko?" Safara'u ta runtse idanuwanta, ta riga ta saba da baƙaƙen maganganun da Amma take, amma kullum da sabon salon zagin da take ɗirka mata. Kwanon da ta gama lashewa na zogalen ta jefo mata a jiki. "Ki tuƙa tuwo kuma kada salon fi'ilin ki ya sa ki cika mini gari a ciki ehen, sannan kuma saura ki saka mini sauran tantakwashi na, uwar kwaɗayin banza." Safara'u ta miƙe a saɓule ta fice daga zuciyar tana jin zafin cin fuskar da Amma ke mata. Ai ba ni na hana kaina aure ba har na kai wannan lokacin. Tana fitowa ta iske Hajjo tsaye kusa da ƙaramin firij da ke tsakar gidan. Tana daga ji ta ji duk abin da Amma ta gama faɗa. Dama dama idan Amma idan tana magana kamar wadda take da loudspeaker. Ƙarasawa ta yi kusa da Safara'u ta jawo hannunta sai da suka yi nisa da ɗakin can kusa da ƙofar gida. Hajjo ta kalli Safara'u a tausayance ta ce, "Safara'u, ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara miki a rayuwarki, kuma ina mai faɗa miki ni na san Allah sai ya miki canjin ƙaddara. Ki yi tawakkali Safara'u, duk da ba ni ne mahaifiyarki ba, ba ni na haife ki ba, amma ni Allah ya gani ni mai ƙaunar ki ce, kuma kada ki sa tsanar kawunki a ranki, kwata-kwata ba halinsa ba ne. Na tabbata miki kawunki mai ƙaunar ki ne. Tsangwama ɗin nan da kika ga yana yi dole ne ya yi, tunda kullum habaicin da 'yan unguwa suke masa." Hawaye Safara'u ta share daga kyakkyawar fuskanta ta riƙo hannun Hajjo. "Insha Allahu ni mai jin maganar ki ce Hajjo. Na san idan har ina da ke a rayuwa to ba zan taɓa maraicin mahaifiyata ba." Hajjo ta saki murmushi sannan ta jawo ta jikinta ta rungume ta cikin shaƙuwa. Tushen labarin. Safara'u Ibrahim Funtuwa matashiyar budurwa ce 'yar shekaru 26, tica ce a makarantar jeka ka dawo ta sakandare. Tana zama tare da yayan babanta, Kawu Ali. Iyayenta sun rasu a hatsarin mota tun Safara'u na da shekara 19 a duniya. Tun daga lokacin yayan babanta ya ɗauki ɗawainiyar kulawa da ita. Kawu Ali na da mata biyu, Hajjo Amina ita ce uwar gida, tana da yara biyu. Abdul shine babban yaya, ya yi aure da yaransa biyu twins. Sai Ikilima, ita ma ta yi aure tun tana SS3 ɗinta, tana da ɗanta ɗaya sunan shi Aiman. Sannan sai Amma Zainabu, ita kuwa ‘yarta ɗaya Nafisa. Ita ma ta yi aure tun tana SS3 ɗinta. Dama uwar rawar kai ce, shi yasa Kawu Ali ya yi saurin yarda da maganar Amma da ta ce maza na rububin Nafi. Shi kuwa Kawu Ali ya ce sai mu aurar da ita tun da dama Nafi akwai babban jiki. Amma ba ƙaramin daɗin Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don akwai wani yaron chairman da ke son Nafin, kuma ba ƙaramin kuɗinsa suka ci ba. Safara'u kuwa har ta kammala university ɗinta ba saurayin da ya taɓa sallama ya ce na neman ta, amma kuma tana da friends maza, ba wai bata da su bane, su neme ta da sunan soyayya ne ba su taɓa ba. Ita dai kullum addu'ar da take, Allah ya bata miji wanda yake son ta tsakani da Allah. Hajji kawai ke taya ta da addu'an samun nagari, amma kuwa kullum da irin habaicin da take wa Safara'u. Kawu Ali dai da farko bai nuna damuwarsa ba, don yanda ya ga Safara'u ta dage da karatu, a tunaninsa ta yi planning sai ta kammala karantuwa kafin ta yi aure. Amma ganin har ta kammala yin jami'an, wanda ya Abdul ne ya tsaya mata har ta kammala, shiru babu wani bayani, ga zigar da Amma take tunzura shi kullum, shikenan shi ma sai bi sahun masu mata faɗa. Har wurin malamai yake zuwa wai ko Safara'u na da aljanu ne, amma sai ya kaso kuɗinsa a banza ya dawo gida ya yi ta bala'i. Wani wai malamai sun ce ba komai kenan, iskancin banza kenan. Wani lokaci har dukan ta yake sai ta faɗa mishi ko iskanci take yi a waje, shi yasa ba ta sha'awar aure. Hajji kawai ke ba sa haƙuri, tana ta nuna masa cewa aure lokaci ne, amma ina, Kawu Ali bai san wannan ba. Bayan shekara ɗaya da gama jami'ar ta, Yaya Abdul ya zo ganin gida. A nan ya samo mata wani teaching a wani secondary school da abokinsa ya buɗe. Private school ce babba mai kyau na 'ya'yan masu kuɗi da shuni. Back to story. Yau Monday, tun ƙarfe 5 Safara'u ta miƙe daga bacci, ta fito daga ɗaki, ta nufi toilet, ta yi wanka, ta haɗa da alwala, ta koma ɗaki ta sallaci asuba, sannan ta sake fitowa ta shige aikin gida. Ita ce bata kammala ba har ƙarfe 7. Hajjo ta fito ta same ta a tsakar gida tana juya toka a bokati. A'a a'a, Safara'u, sannu da aiki. Safara'u ta ɗago da sauri ta kalli Hajjo. Yauwa Hajjo, ina kwana? Hajjo na ƙoƙarin ɗaukar buta ta ce, "Lafiya ƙalau, ki ije aikin nan ki je ki shirin ki, zan zo na idasa shi." Murmushi Safara'u ta sake. A kullum idan girkin Hajjo ne ta fi zuwa aikinta da wuri, don ita ce don yawanci sai ta ce ta bari za ta zo ta idasa. Amma idan girkin Amma ne, har sai lokacin aikin ya wuce tana ta faman aiki kamar wata baiwa. At school, a makaranta kenan. Yau morning lectures gare ta da ɗaliban SS2. Littafanta ta ɗauka, ta kalli Malama Suhaila da ke zaune kusa da tebul ɗinta a staff room. Ta ce, "Malama, ni zan shige aji." Murmushi ta sakar mata ta ce, "To teacher Safara'u, a dawo lafiya, ni sai ƙarfe 12 nake da ajin SS3." Kaɗa kai ta yi ta ce, "To ga ɗan aiki ki mini please." Ta haɗe hannayenta tana wa Suhaila puppy face. Ke dai ba za ki girma ba. Ok, kawo na miki. Wasu papers ta ɗauko daga cikin jakarta da ke saman tebul ɗinta ta ce, "Help me mark those, please." Amsawa Suhaila ta yi ta ce, "Ok ma'am." Suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. At class, wato a aji. "Good morning, ma'am." Student ɗin suka gaida Safara. "Morning," ta faɗa fuska a sake. "Ma'am, you look beautiful today," wata student da ke seat ɗin gaba ta faɗa. Murmushi Safara ta yi ta ce, "Thank you, Hamra Sadiq." Wadda ke kusa da Hamra ma ta ce, "Ma'am, we always admire you." Safara da ke ƙoƙarin ciro pen da ke cikin book ɗinta ta ce, "My pleasure." Hamra ta ce, "Do you know why?" Safra ta ɗago da idanuwanta ta kalle su, don duk amsar da take ba su hankalinta baya kusa da su. "No, tell me." Suka haɗe baki wajen cewa, "Because you are very kind and nice." Murmushi kawai ta yi, sannan ta kalli class ɗin ta ce, "Where is the class president?" Suka yi shiru suna ‘yan dube-dube da suna ɗan ƙananu ƙananun noise. Safra ta ce cikin ɗaga murya, "Where is Najib Abdulmajid?" "I'm here," suka ji an faɗa daga bayan bakin ƙofar shiga ajin. Juya ido Safara ta yi tana girgiza kanta. "Najib, you are late again." Najib ya ƙaraso cikin class ɗin yana tafiya kamar wani basarake. "Sorry ma'am," ya faɗa kawai ya ƙarasa wurin seat ɗin shi. Safara ta kaɗa kai kawai ta ce, "Don't repeat this again." To, inda da mu tsaya kenan wannan episode namu, sai mu haɗu a episode na gaba.